Al'ummar ƙasar Saudiyya, mata da maza, ku karkaɗe kunnayenku ku saurari wani sirri wanda zai zamo masharan kukanku in Allah ya yarda. Dangane da matsaloli akan askarawa 'yan kame, mugayen nan da suka addabi 'yan uwa bayan Allah da suke ƙasar Saudiyya, maza da mata. Wannan wani sirri ne mai suna saɓani, ɓadda sau kenan. Sirrin ɓadda sau an shirya shi ne domin ɓacewa mugayen mutanen nan 'yan kame. Ba wai za ka ɓace masu ba su ƙi ganinka, suna ganin naka amma ba za ka kamu ba. Wannan sirri wato ana so ne a dafa shi haka a cikin ruwa. Za a ɗiba kaɗan sai a ajiye shi a waje, ana so taurari su buge shi ya kwana, sai da safe sai ka ɗauko shi ka yi wanka da shi. In Allah ya yarda, in sha Allahu, wannan sirri idan za ka yi shekara dubu sau dubu a ƙasar Saudiyya, in za ka haɗu sau dubu sau dubu da 'yan kame, in Allah ya so ya yarda ba za su taɓa iya kama ka ba. Addu'a ce, laƙani ne, sirri ne. Akwai addu'o'i da yawa da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanar da mu na neman kariya da tsari akan duk wasu abokanan gaba ko wasu masu son cutar da kai. Mun yi imani da cewa akwai maganinsu, kuma wanda ya yi imani da haka zai gwada kuma zai ci nasara. Wannan sirri na ɓadda sau saɓani kenan. Duk yanda kuka haɗu da su sai dai ka musu saɓani, ko kana wucewa a ce sun zo, ko ka zo ka bi wurinsu ka wuce su gaza kama ka. Kuma sirri ne a gwada, idan bai yi ba ka dawo da shi. In Allah ya so ya yarda duk mutumin da ya gwada wannan sirri sai ya mana addu'a. Sirri ne wanda mun ɗauki tsawon shekaru muna bibiya malamin da zai kammala wannan sirri ya kammala mana shi, amma ya ce ba abun gaugawa ba ne, a ɗan ba da lokaci saboda yanda ake so a yi shi domin samun garanti akan aikin shi, yadda duk wanda ya amfani da shi zai masa. To saboda haka ‘yan uwana al'ummar ƙasar Saudiyya, na san wannan matsala tana addabar su, kuma in Allah ya yarda an riga an zo ƙarshen ta. Ku gwada, ku gwada, ku gwada, za ku sha mamaki, kuma da yadda Allah za ku neme shi. Daga kamfanin ɗan uwanku Babangida Prince S Naira, likitan mata. Sai kuma wannan sirri mai suna akwai haske. Wannan akwai haske shi kuma hayaƙi ne na neman kasuwa. Malamin da ya haɗa wannan sirri ya ce ko makaho mai bara aka ba wannan sirri ya hayaƙa shi, to in Allah ya so ya yarda a ranar zai samu al'ummar da bai taɓa samu ba, kuma zai samu sadaka da alheri wanda bai taɓa samu ba, balantana mutum mai sana'a. Wannan sirri mai suna akwai haske, to lallai tabbas za a ga hasken. Waɗannan sirrika ne na malamai waɗanda Allah ya saukar ma da sirrika domin taimakon 'yan uwa musulmai. Kun san akwai wakilan Allah a doron ƙasa, su ne waɗanda Allah ya ba wa sani a kan maganin matsaloli daban-daban. Saboda haka duk wanda ya yi imani da Allah ya san akwai sirri, sai in baka nema ba. Kuma akwai addu'o'i da yawa waɗanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, waɗanda matuƙar kana amfani da waɗannan abubuwa na malamai, in Allah ya yarda ka wuce ka tsallake tarkon mahassada. Wannan hatsabibin daka kenan. Ku gwada shi. Wannan shine hatimin nasara. To 'yan uwa a taimaka saboda faɗakar da 'yan uwa da Allah, duk wanda ya saurara sai ya tura shi zuwa gaba. Darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu dace. Ba askari ko da aljana yake yawo sai ya barka, ko matsafiya ce a gindinsa, in Allah ya so ya yarda sai ya ganka ya barka. Kai duk shirinsa ko mai wankin ido ne ta kafi shi shiryawa.
Shahararren mai magani na S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Ku shiga YouTube channel ɗinmu domin ƙare kallon kalolin magunguna da kuma ganin yadda ake haɗa magunguna. Akwai hanyoyi da muka ba da sadaka fi sabilillah na yadda ake haɗa magunguna a cikin YouTube channel ɗinmu, Babangida Likitan Mata. Ladar da za mu samu a wurin ku, ku muna subscribing, ku danna ƙararrawar sadarwa. Kuma dan Allah darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku aika zuwa wasu group group, ga Facebook, ga Instagram, ga na kira nan na WhatsApp. Ga sunan, ga na WhatsApp ɗinmu nan, ga na kira, ga na WhatsApp, ga sunan. Akwai magunguna kala-kala iri daban-daban, na nono da na ɗuwawu da na mallaka da na farin jini da na karya sihiri. Ga sunayen kalolin magunguna.